Jihar Katsina muke kallo, ba wani mutum ɗaya ba ko wata ƙungiya ko kuma wata jam'iyya ba, in ji tsohon sakataren gwamnatin jihar Katsina, Dr. Mustapha Muhammad Inuwa. Tsohon sakataren gwamnatin ya faɗi haka ne ranar Lahadi 3 ga watan 7 na shekarar 2022 a gidansa da ke cikin garin Katsina, yayin da ya amshi bakuncin shugabannin ƙungiyar Katsina Democratic Front KDF na shiyar Funtuwa, ɓangaren da suke goya masa baya. Dr. Mustapha Muhammad Inuwa ya ci gaba da cewa yana da matuƙar muhimmanci mu goyi bayan samar da shugabanci na gari wanda zai inganta rayuwar al'umma ta yanzu da ma mai zuwa nan gaba.
Kamar yadda na ce, ni dai na sani duk irin da ake mutunta mutum, na mutunta su, ko ba komi na yadda KDF su suka kawo kansu, ba ni na kafa ta ba. Kamar yadda duk ƙungiyoyin su Zawiya, su Alheri Danko ne, su kowa ga su nan dai rututu, waɗansu suka kawo kansu. Kuma wallahi mafi yawan ƙungiyoyin nan babu naira ta ɗaya ta taɓa zuwa wurinsu. Duk abin da kuka ga sun yi, su ga yi kayansu da kansu, amma ban da KDF. Kuma banda ma suna karɓar kuɗi wurina, suna karɓar kuɗi wajen Malam Shitu. Malam Shitu na nan da ran shi, ku tambaye shi. A lalace Malam Shitu na ya ba mutanen nan kuɗi ba su kasa miliyan 5. Gutsun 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 haka. Saboda haka kuma ba dan koyi ba, dan muna ganin kimar zarunci. Kuma duk mutumin, kun san babban matsala, musamman mutanen da suka rabu da addini. Wani lokaci mutane sai su ga riga addini domin su yi kima, su yi mutunci ga mutanen da suke ganin mutunci da daraja addinin, amma su da wata manufa daban. To amma alhamdulillahi, a inda ake tafiya mutum 14, aka ce uku su suka ware, kuma dama can suke kiɗan suke rawasu. Shi yasa kullum ne abin da yake bani mamaki na ca ƙungiyar nan escort ɗinsu mutum 14 ne, amma in sun zo sau 10 wuri na, sau takwas mutum uku ne, mutane uku ne ke zuwa. To kun ga dole ma wani lokacin kai tunanin akwai wani abu. To amma daga inda mutum 13, 15, 14, uku suka ware, 11 suka ce ba su tare da su, ai kun ga ko a nan su waɗancan da suke harin zuwa wurin nasu, ai ya kamata su fahimci me suka ɗauka. Kuma da bakinsu suka faɗa cewa da suka tara 'yan Daura Zone suka yi musu magana, nan take suka ce musu ba sa yi. Sun je Funtuwa sun ce ba sa yi. To kun ga ashe wannan abin ya kamata ya nuna cewa mutanen nan suna mafi yawan ku akan abin da kuka dogara shi, akan abin da kuka tsaya shi na gaskiya nan kuke. Kuma fatanmu a nan wurin, Allah Ubangiji ya ba mu ƙarfin halin ci gaba da tsayawa akan abin da yake na gaskiya. Dukkan abin da za mu ya kasance, Allah ya ba mu ikon yin abin da zai zama shine mafi amfani, mafi alheri gare mu, ga al'ummar jihar Katsina. Idan muka dawo kan magana siyasa, ko magana KDF magana ce ta siyasa, magana ce ta halin da muke ciki. Kamar yadda kuka sani, hidiman nan wallahi mun shige ta ne domin jama'a, musamman kamar yadda nake cewa matasa da mata. Ku ne kuka fi yawa a al'umma, kuma ku ne in Allah ya raya kuke da doguwar tafiya ta rayuwa. Mata su ne iyaye, su ake bari da jidali da ɗawainiyar kula da gida da yara, wani lokaci ma har da mai gidan matan ke ɗawainiya da shi. To kun ga ashe ku ke da buƙata a samu yanayi na rayuwa wacce za ta inganta al'amuran da muke ciki fiye da halin da muke ciki yanzu. Ko mun ƙi ko mun so, ƙasar nan muna cikin wani irin yanayi, muna cikin irin wani hali, banda matsalolin rashin tsaro wanda yanzu abin ta kusan kai ga an ma rasa menene abin da za a yi. To ga al'amari na rayuwar ita kanta, mutanen da ke kwana ba su ci ba, Allah yawa da su. Iyalan da ke kwana ba su ci ba, Allah yawa da su. Ba magana asibiti ake ba, ba ma magana karatu ake ba, ba magana waɗanda suka kasa ma aurar da 'ya'yansu ba ne, ga masoyan. Amma saboda irin ɗabi'an mu ta aure, Ta ƙasa Hausa musamman, abin nan ya gagara, ya faskara, matsaloli iri-iri, kuma don saboda yanayin da ƙasa ake ciki da yanayin duniya take ciki. To kun ga ashe dole ne mai tunanin waɗanne hanyoyi za a bi, ko da a yanzu hanyoyin nan ba masu daɗi ba ne ba, waɗanda za su taimaka mana mu ga cewa gaba an samu, tunda babban matsalolin da muke fuskanta, wato mun yadda cewa matsaloli ne na baya waɗanda ba ɗauki mataki ba sanda ya kamata a ɗauka. Matsalar tattalin arzikin da muke fama da shi, ai da a ce an ɗauki matakan da ya kamata a ɗauka sanda ake da halin ɗaukan, da ba mu samu kanmu cikin wannan halin ba. An yi lokaci yadda a ƙasar nan, a Najeriya, shugabanni ke cewa matsalar Najeriya ba kuɗi ba, amma me za a yi da kuɗin? Wato muna da kuɗin ma har ma ba mu san me za mu yi da su ba. Amma sai ba a yi abin da Annabi ya umarce mu da yi cewa mu tanadi tsufa tun muna da ƙuruciya, mu tanadi al'amarin ciwo tun muna da lafiya. To sai muka ƙi tanadar maganin da zai zama mana maslaha sanda muka kai ƙila wani lokaci, muka samu kan wani lokaci. Ko wannan al'amarin rashin tsaron, ai kusan shekaru 20 baya, har ma aka goma gwamnatin Umaru 2007, ba wa'annan matsalolin ba ne. Lokacin matsalar ta ɓanna ce da Fulani ke ma masu gonaki, kuma hukuma ta ƙi shiga cikin al'amarin a yi hukunci, har aka ƙyale mutane suke ma kansu hukunci. In Fulani sun ma ɓanna, sai ku je ku tarbe su, ko ku buge su, ko ku kashe musu dabbobi. Haka dai da haka da haka aka fara rigima, waɗannan suka ɗauki makamai, waɗannan suka ɗauki makamai. Daga nan abin ga inda ya kawo mu. To ashe kun ga akwai buƙatar, kamar yadda aka ce, a samu shugabanci, a samu jagoranci mai hangen nesa, wanda zai yi abin da shugabannin can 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 baya suka yi, wanda ya taimaka musamman munan arewa muka kai inda muka kai a matsayin shugabanni, a matsayin 'yan ƙasa masu mutunci, masu daraja. Don da a lokacin mulkin su Sardauna ba su yi hangen nesa ba, to yana tabbatar da kila har yanzu mu bayi ne a ƙasar nan, bayin 'yan Najeriya a cikin Najeriya. Amma suka yi hangen nesa, suka yi abubuwan da a lokacin ma ba a tunanin za a yi su, amma domin mu zama mutane ya kasance muna iya tsayawa da ƙafafunmu. So mu ƙoƙarin duk da kuga muna yi a wani cikin hidiman nan, wallahi mun faɗa domin jama'a ne. Kuma har ma muka faɗi, muka ce Allah in za ka ba mu mu kasa, Allah kakka ba mu. Da mu ba buƙatar mu a ce mun yi ba kawai. In za ka ba mu mu kasa, to Allah kada ka ba mu. Kuma wallahi ina tabbatar muku, mu wannan sakamakon da Allah ya ba da na wannan zaɓe da aka yi, mu mun yadda gare mu shine mafi alheri. Yanzu ƙoƙarin da muke yi shine mu ga menene ya kamata jihar ta fuskanta, menene ya kamata jihar ta fuskanta. Shi yasa kullum muke cewa ku yi haƙuri, muna nazarin abubuwa da dama. Babu amfanin a yanke hukunci cikin gaggawa, babu amfanin a yanke hukunci ba tare da an yi dukkan nazarin da ya kamata a yi, musamman addu'a. Fatan Allah ya ɗora mu akan abin da yake shine mafi alheri ga al'ummar jihar Katsina. Wannan shine magana ta gaskiya. Kuma ina tabbatar muku, kamar yadda muka saba, ba mu cewa kawai mun fito mu ce muku yau kaza za a yi. A da ku za mu zauna, da shugabannin ku za mu zauna, da ku za a zauna. To mu dai bisa ga irin tunaninmu da abubuwa da muka gani, ga abin da muka gani, ga abin da muka gani, ga abin da muka gani, kuma mu ga irin tunaninmu, menene naka, menene naki, menene naku. Wallahi muna tabbatar muku dukkan abin da jama'a suka yadda a kan shi, da yadda Allah shi za mu yi. Kamar yadda muka ce muku, mu jihar nan ita ce a gama, ba wani mutum ba, ba wata ƙungiya ba, ba ta jam'iyya ba. Menene zai zama mu Katsina alheri, mu fita haƙƙin jama'a, kuma Allah kada ya kama mu da yin abu don son zuciya. Idan muka yi da kyakkyawan niyya, da kyakkyawan tunani, da kyakkyawan zato, to ko da an samu akasi, Allah ba zai kama mu da laifi ba.
Dan mu ɗan adam ne, ba mu shiga zuciyar mutum, abin da ya faru na zahiri shi muke aiki da shi. To mu da kyakkyawan zato, kamar yadda muka yi ma wasu a baya, mun musu kyakkyawan zato, mun musu kyakkyawan tunani, mun auna abin da aka ce an yi a baya, muka yi lissafi, muka aiki da shi. To in wani abu ya faru baya, to Allah ma mun ya tabbatar ba zai kama mu da laifi ba, don ba wanda muka yi domin son zuciyarmu. Kuma muna tabbatar muku harkar nan da muke ciki, idan da son zuciyarmu muke, da yanzu ba ku ganin mu nan. Ina sauran 'yan takarai? Akwai wanda na tabbatar kila ba ku ƙara ganin sai bayan shekara 4 in an fito za a wata takarar. Tun da shi ne al'adar waɗanda ke hidimar siyasa don takara. An zo an ka ɗebo kuɗi, an zo an yi takara, ba an ba a samu nasara ba, an ɓace, sai kuma ta takarar ta dawo. Saboda abin da mutane suka yarda da shi shine ai ita takara, musamman ta irin tsarin ka zo da kuɗi ne, ba wai ka ka da jama'a ba. In ka zo da kuɗi ka sayi ƙuri'a. Kuma yanzu babban tashin hankalin da jama'a suke fuskanta a ƙasar nan, an mai da maganar siyasar nan yanzu maganar zaɓe harka ce ta kuɗi. Yanzu abin da mutane ke cewa a karkara, to wanda zai zaɓe ka ka zama ɗan takara, mutum ɗaya ka ba shi miliyan 1, wani ka ba shi 500,000, wani ma an ce har da babur, wani ma an ce har da kujera maka, ba san gaskiyar magana ba. Shin to shi wanda fa kawai zaɓe ka zama ɗan takara, to shi wanda ya zaɓe ka zama gwamnan fa, nawa za ka ba shi? Ko kuwa wanda baka zama ɗan takara kawai kana iya ɗaukar miliyan 1 ɗaya. Duk yadda Najeriya naira ta lalace, ake yin ta lalace, miliyan 1 da ya kai ko a koro ko a hannun Dangote kuɗi ne. To ka ce ga miliyan 1 don ka je ka jefa ƙuri'a ɗaya in zama ɗan takarar gwamna. To shi wanda in ya jefa muku za ka zama gwamnan fa? To wannan shine hatsarin da aka sa siyasar ƙasar nan.
Daga ƙarshe ya gode ma ƙungiyar akan yadda suke bashi goyon baya akan gwagwarmayar da suka sanya a gaba ta kishin al'umma ta hanyar samar da shugabanci na gari da zai amfanar da al'umma. A nashi jawabin, shugaban ƙungiyar ta Katsina Democratic Front na jiha ƙarƙashin jagorancin Aminu Ibrahim Muhammad, ɓangaren da ke goyon bayan tsohon sakataren gwamnatin, ya bayyana cewa
Goyon bayan su da mubaya'ar su kamar yadda aka jaddada ta yanzu haka, da izinin Allah 'yan sauran zone ɗin ma za su zo su tabbatar da mubaya'ar su gare ka. Sannan kuma za mu yi gangami wanda za mu haɗa duka jihar baki ɗaya, mu nuna ƙarfinmu da yawanmu, kamar yadda suke kirari suna cewa suke da certificate, suke da coordinatoci. To za mu maye gurbin coordinatocin da su ba su biyo mu ba da waɗanda suka shirya kala irin wannan tafiya ta amana, ta tsare mutunci, ta san ci gaban Katsina baki ɗaya da 'ya'yan Katsina State baki ɗaya. Insha Allahu wannan kuma wasu series na programs za su biyo baya wanda za su nuna cewa KDF da aka zo aka faɗi ma tun tana jaririyarta, aka ce ma cikinta intellectuals ke ciki, mutane ne wanda suka san abin da suke. Zan iya tunawa nan inda kake zaune, shi tsohon ciyaman ya ce ciki duk 'yan KDF ba wanda bai da digiri in ba shi kaɗai ba.
Tun da farko da yake gabatar da mambobin ƙungiyar na shiyar Funtuwa, shugaban ƙungiyar na shiyar Funtuwa, Nasir Jarmai Mahuta, ya bayyana cewa sun kawo wannan ziyara ne domin jaddada cikakken goyon bayansu ga tafiyar tsohon sakataren gwamnatin. Ya ƙara da cewa ba su da wani zaɓi a halin yanzu sai inda ya dosa, saboda haka shi suke saurare ya bayyana musu inda aka nufa, domin ba su da wata aƙida ta siyasa sai ta gidansa. Ziyarar 'ya'yan ƙungiyar na shiyar Funtuwa ya haɗa da coordinator na ƙananan hukumomin shiyar 11 da shugabannin mata na shiyar. Ƙarshen rahoton kenan. Ibrahim Nasir Faskari, Mobile Media Crew.